Shi bai fita ba.
Zai fito. Fito duka.
Muku albarka.
Wannan kashe haka ne. Ai ba sai ka yi ta ɗauka haka, ɗauke ta baki ne ka kashe kawai.
Wallahi muna dogi ne.
Okay.
And just keep it close to me.
Muna dogi ranar Laraba, ranar Litinin shine ina zaune. Ranar Laraba ne ina zaune, sai mun shiga daki. Mun shiga daki sai na kulle ƙofa. To na kulle ƙofa sai na ce zafi ya ishe ni. To zafi ya ishe ni da ni da kanwana. Da muna zaune sai har mun kunna kallo muna kallo, ta ce mini Ladi, na ce na zafi ya ishe ni, sai na ce zafi ya ishe ni, ta ce ni ta riga mun kulle ƙofa, ni kuma na riga na saba ina kulle ƙofa biyu ne. Ta ce to tun da kin riga kin ce ki ji zafi, ki buɗe ƙofa mai sha iska. Sai ta buɗe ƙofa mun sha iska, muna sha iska kenan, muna hira sai hira sai bacci ya kwashe mu. Wallahi ban san a lokacin da yaushe ne da yaushe ne an shiga ɗaki an ɗauka ne ba, wallahi ban sani ba. Shine sai na tashi kawai kamar wannan an bige ni kawai in farka kawai sai ban ga yarinya ba. Ni na kwanta na jefa na sa kaina ta haka, sai yarinya kuma ta sa kanta ta haka, sai mun kwanta. To mun kwanta kawai da an ce kamar an ce a bige kawai na kamar wannan an tashe ni kawai sai na tashi, sai na tashi a razani. Na tashi sai na leka sai ban ga Rakayya ba. Leka sai ba ni, na leka ƙarƙashin gado ba yarinya. Kawai sai na sa ihu. Mari Mari ta ce na yi Rakayya ba, wata bata ga Rakayya ba. Baki ga Rakayya ba? Eh. Na ce to kin ga Mari. Na ce bari in buɗe ƙofa ba, kin buɗe. To ga cikin gani. Kawai sai na sa ihu, sai na samu uwan mijina. Baba, baba, ta ce na Rakayya fa. Wata bata ganta ba. Ta ji mun kulle ƙofa, na ce ba mun kulle ƙofa, zafi ne ya ishe mu shine mun buɗe. Shi sai na sa ihu. To akwai wani baba na kusa da gidan, sai na je da gudu. Ina ihu, kanwa na ihu, ni ma ina ihu. Shine sai mun tafi. Mun tafi kenan sai na ce baba, baba, ya ce na'am, ku mun gudumawa an sata min Rakayya. Ina ihu, ina Rakayya na, ina Rakayya na, mutane sun fiffita. Wannan na fita ta nan, an ce to ga gari da girma. Za a fita ina nan da daren nan? Misali 12 na dare za a fita ina? Za a fita ta ina yanzu? Shine masu ɗaukar mashin sun ɗauka, masu tafiya kafa. To akwai wani garin namu kafin ta primary school, kafin farkon shiga gari. To shine sai wayansu sun tafi ta wurin, har an wuce hanya ma, har an wuce ina an je an yi yarinya. Sai mutane sun ce to an dudduba ko ta ina, ba mu duba nan ba. Sai na zo da zaji ne mai nana. Kamar bakin su da safe sai an shiga sai an ga ne ga wandan ta gefe, ga ta kuma gefe. Shine an ɗauka yarinya, mu kuma muna zuwa mun cire mu bi su. Sai suna ce ku dawo, ku dawo, an ga yarinya, ku dawo. Sai mun dawo, sai mun sa ihu, ihu da mun sa ihu kawai. Sai an ce ai, ai an yallace mata gaba. Rakayyan Allah ce mata gaba wai eh. Ai Rakayyan Allah ce mata gaba wai eh. Shine sai an ɗauke ta an kai ta asibiti. A lokacin da an kai ta asibiti ba hijabi, ba gele, daga ni sai zani. Shi nan ɗauke na mashin an kai wani specialist. To an kai wani specialist ma duk wannan abu da gindin yarinya zai sa ihu. Wani iri na mata gaba ne an ɗauka an sa an yanka ne sanin gadi sai Allah. Ba wannan ya sani. Shi nan ɗauka yarinya an kai. To mun kwana specialist ranar Talata, Laraba, washe gari da safe. Har an sa mun sassai kaya. Dangi mai 100, mai 500, mai 1000 an haɗa, duk ba kuɗi. Shi na an je an sai magunguna, ga magungunan makin gada ya rage. Sun ƙi amfani da shi ma wannan suke a nan. Sun ce su yi amfani da shi ba, maganin da an sai daga can ba za amfani da shi a nan ba. Duk wanda mun sai a iska. Sun ce to su bari su iya ba, ran doka ne an kai ta wurin tiyata, sun ce su bari su iya ba sai dai mu zo Jos. Ba mu da sisi biyar ba shi. Iyakan kuɗin da an ganganta kenan. An zo sun ce su bari su iya ba sai dai mu je Jos, ba mu da kuɗi. Haka katifa na haka shi na ɗauka shi. Katifa na shi na ɗauka an sai da shi. An haɗa kuɗi 60,000 an zo Jos. Ko ba yi aikin ba ma 70,000 ya ƙare. An sake an koma gida za a yi aikin ba kuɗi, an sake an kala 20,000 an kau. To wannan mani magani ne sisi ma gashi yanzu ba shi. Ba gama aikin ba kuma ban biya kuɗin aikin ba. Biyar nan ba shi, ba shi.
Ba mu da abin da mu ci, abincin da mu ci yanzu ba shi wallahi. Tun safe gashi shayin ci da mun gode wani mutumi ma gashi ya ba mu shi, ya ba mu kayan shayin shi ne mun kaɗa mishi. To tun safen ba abincin da mun ci, tun safe ba abincin da mun ci yanzu da safe.
Yaran ki nawa?
Yara na biyar.
Ita ne na nawa?
Ita ne na biyar.
Akwai abin da ya taɓa faruwa da yaran ki kafin ita?
Wallahi ba komai.
Amma lokacin da aka tsince ta, an tsince ta da rai ko a sume ko a wani?
Da ranta, ta sa na baki ma tana sha. A lokacin da an je an same ta ga wandan ta gefe, wallahi ranar ta a baki tana sha.
Amma akwai jini a jiki?
Jiki duk wanda ya ɗauke ta ma jikin shi duk jini. Wanne ya ɗauke ta ma jikin shi da jini, kwata fata jikinta da jini.
Yau kwana nawa kenan?
Yau dai satin mu 2 ne kenan.
Da faruwan abu?
Faruwan abu yau satin mu 2 kenan.
Kun reporting wa 'yan sanda?
An gaya musu a lokacin da an je, a lokacin da an ɗauke yarinyar, kin sana kiɗi ne. Sai wani ya ce to tun da dare ne hanyar da mu je a lokacin an ɗauka yarinya, a hanyar da mu zo mu je lafiya hanyar ne su. To a lokacin ba wannan an same shi, an samu mutum ɗaya ne kawai. Wa'innan ɗan sanda an samu mutum ɗaya ne, an gaya mishi. An ce idan ogan ku in ya zo ka gaya mishi ga case da ya samu. Tun da an gaya muku wannan magana. Kuma an ce ne na special, ai sai ku bi kafa. Ba su bi kafa ba. An gaya muku wani na special.
'Yan sanda Babba ne na Adogin ko kuma ƙarami?
Karami ne, ba wani babba sai ƙarami.
A nan Adogi? Ina mai gidanki?
Yana Bini.
Ya san abin da ya faru da ita?
Ya sani.
Ya zo?
Bai zo ba.
Me yasa aka mata wannan aiki?
Saboda ya riga lallace mata gaba. Shi yasa. Kuma tana yi kashi yana fita wurin.
Ta gaban yake fitowa ko ta baya?
Eh, ta wurin fitsari ne yana fita. Idan ta yi kashi yana fita ta wurin fitsari, idan ta yi fitsari yana fita ta wurin. Shi yasa sun ce su bari su yi aikin yanzu ba, saboda sai an cire mata hanji ta nan ta yi kashi tukunna. Idan ta yi kashi kamar nan da sati sai kuma mata aiki. Yanzu sun ce aikin da za a yi, aikin da za a yi yanzu an cire hanji tana kashi ta nan. Idan ta yi kashi sai kuma a gyara wancan, saboda sun ce idan sun gyara ba su son kashi ta ɓagura, saboda suna so ya bushe. Idan ya bushe sai kuma mai mata da hanji. Duk a lokacin da an mai mata da hanji, watan ta 3.
Kin riƙe kwanan watan da kika haife ta?
Na riƙe.
Nawa ga watan kika haife ta?
Watan 1, watan 2 da kwana 15. Watan 2 da kwana 15.
Da kwana 15.
Shi na haife ta, watan 2 da kwana 15 a gida.
Amma misali kamar a yankin ku da kuke zaune a Adogi, an taɓa samun yaron da aka ɗauke shi aka mishi irin abin da aka ma wannan yarinyar?
Eh. An taɓa samu, amma kuma ba illata kamar wacce nan ba. Su biyu mata ne na uku.
Su ma 'yan jinjiraye kamar ita?
Wacce nan ne dai jinjira, amma wannan an ɗauke su ne suna tafiya.
Amma an gane wanda ya yi abin?
Ba taɓa gane ba. Ba taɓa gane ba har yau har gobe.
Kuna da mai anguwa?
Akwai.
Kuna da sarki?
Akwai.
A Adogi?
Duka akwai.
Misali idan muka je Adogi muna son mu gane gidanki ko baban yarinya.
Duka da ki samu.
Ya ake, misali ya za a yi don a gane?
In kun shiga abu, in kun shiga gari, farkon shiga gari abin kun shiga. In kun ce yawwa cikin garin Adogin ku ce kuna neman gidan Dogon Yanga, kowa zai kai ku.
Dogon Yanga?
Eh.
Shi ne mai gidanki?
A'a, kakan miji maman yaron.
Ok. Shi mai anguwa ne ko dai kawai?
Shi dai kawai ne. Ya yi suna ne kawai.
Gashi ba ku gaya wa 'yan sanda ba, ballantana a ce ko gwamnatin garin ku ta san da wani abu a kai.
Za ta sani, amma kuma a lokacin da an gaya musu shi wannan ya sani.
Wane?
Su shi ɗan sanda ya sani. Lokacin da an gaya ma wancan, washe gari da safe an sake an koma an gaya mishi, ya ce shi ya gaya musu. Kuma su suna kan bincike kenan.
Su 'yan sanda suka ce
Eh, su 'yan sanda har yanzu suna kan bincike kenan.
Bayan kuna asibitin specialist na lafiya kafin ku zo nan, akwai wanda ya taɓa zuwa daga ko a gwamnatance ko a hukumance ce ya zo ya ji labarin?
Ba wannan ya zo.
Akwai babu wani mutane da suka zo don su
Ba wannan ya zo ko ɗaya. Har mun tashi mun zo nan ba wannan ya taɓa zuwa.
Yanzu ke me damuwanki? Idan na ji kina ta emphasizing maganar kuɗi kuɗi.
Ni yanzu ne damuwa na, mun ɗauke ta mun kawo ta. Sai dai kuɗin magunguna ne kawai muna kuɗi. Yanzu kuɗin aiki idan an yanka mana ba mu da kuɗin da za mu biya.
Sunan ki wa?
Ladi. Ma ni suna na Maimuna, amma fa an fi san da Ladi.
Shekarar ki nawa?
Kila zan yi 25.
Kila kuma fa?
Eh?
Kila kuma fa?
Kila zan yi 25.
Kila kuma ki kai 45.
Kila kuma fi ko kuma fi.
Yanzu misali idan a ce za a samu kuɗin da za a baki don siyan magani, amma ba za a damu da kula da lafiyar yarinyar ko kuma me za a yi akan yarinyar ko kuma ya za a yi a bincika abin da ya faru ba, me ra'ayin ki?
To ra'ayina dai ba ina zan yi, tunda ba wanda na kama shi da laifi.
Yanzu ke kina ganin baki da wani case, ke dai kawai kuɗi kike buƙata ke?
Ni dai buƙata na kawai ga yarinya ta samu lafiya.
To in kika ce ke kuɗi kike buƙata, mu za mu iya cewa Allah ya baki kuɗi, amma mu ba mu da wannan kuɗi.
Haka ne.
Amma idan wannan yarinyar akwai kafar da za a yi mata ta samu jinyar lafiya, kuma in dai ɗan adam ne ya mata wannan abu, akwai kafar da za a gane waye shi.
Haka ne.
In aljani ne, akwai kafar da za a gane waye shi.
Insha Allah.
Amma damuwar shi ne yadda ke ta magana akan kuɗi, kuma kina ta nuna wa kanki cewa ke baki da yadda zaki, ma'ana baki zargin kowa.
Haka ne. Haka ne.
Haka ne?
Haka ne maganar ki, don bana zargin ko don ban tunanin waye a cikin mu. Don gari ne yana da faɗi. Kuma ban ka taɓa faɗa da wani da naka ce kila shi zai maka wannan aikin ba. Kawai na waye gari ne kawai na tashi ban ganta ba.
Abin da nake so ki fahimta, Ladi.
Ina gaci.
Maimunatu ko?
Haka ne.
Ke ne kika faɗi cewa ba ita ne yarinyar da aka taɓa yi wannan.
Haka ne, ba ita ne ba.
Haka ne.
Eh, haka ne.
Bincike ba zai tsaya ga mutanen gari ba, har ke ma uwarta za a bincike.
Insha Allah.
Saboda kuwa kin ce ba kya zargin kowa, to waye mata? A kadarta kin farka daga bacci ne sai kika ganta jina jina, sai kika ta kuma jinin har ya taɓa ki. Sannan kike ba kya zargin kowa, ya ta ki.
Haka ne.
Kin farka sai baki ganta ba. Kika fita neman ta. Shi ne haka ya faru. So a daidai wannan lokacin ki kwantar da hankalinki, ki yi haƙuri, ki rungumi ƙaddarar da Allah ya yi.
Kwarai.
Amma wannan yarinyar sai mun kare mata hakkinmu a matsayinmu na masu kare hakkin ɗan. Abin da ya sa kika ga mun ɗauki muryanki saboda ina da mai jinya ne, surukana ta yi hatsari, wato ƙani ƙafarta ya faffashe.
Wallahi.
Yanzu muka fito daga tiyata aka kama nan ward, sai tiyata aka kama nan ward. Zo da komai da zai rubuta wani abu.
Haka ne.
Ba zan kuma iya riƙe maganganun duka a kai ba.
Haka ne.
Shi yasa na ce ku ɗaukan mun, ba waya na ba ne wayan su.
Haka ne.
Za kuma su tura mu.
Haka ne.
Kuma zan yi amfani da maganganun su.
Haka ne.
Kuma sannan za ku ɗauki hoton yarinya. Shi ne za ku nuna za ku tura min a WhatsApp. Wallahi in aljani ne, don ba zan kwatanta da mala'iku ba saboda su la ya'suna Allah ma amarahum.
Kwarai kuwa.
Su ba sa saɓon Allah.
Kwarai.
Wa yaf'aluna ma ko su suna ubangijin su biyayya ne, don haka ba zan ce mala'iku ba. Amma in aljani ne, tunda ya ce ma khalaqatu ko in aljani ne ya mata wani abu, wallahi sai mun kama shi. Haka kuma in ɗan adam ne ya mata. Amma damuwar shi ne mu muna son duk abin da za mu yi da ke ki mana gaskiya.
Haka ne, ƙwarai.
Ban san ko kin gane ba. Ki faɗi gaskiya.
Gaskiya ke na gaya miki.
Saboda in kin faɗi gaskiyan shi ne zai tallafa.
Kwarai.
Akwai case ɗin da in ya zo gaban ka, in an gaya maka gaskiya, idan ka ga shi mutumin dama ya ɓoye gaskiyan don tsoron wasu abubuwa ne, akwai kafar da ake bi wanda ba za ki tsorata ba.
Kwarai. Wannan ke haka.
Don haka duk wani mai firgita miki rayuwa, kar ki ji tsoro. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Babu abin da zai faru da ke face abin da Ubangiji ya
Kwarai kuwa.
Don haka duk wanda zai threatening ɗinki ya ce miki kaza ko kaza, ba shi, ki yadda da Allah.
Kwarai.
In kika yadda da Allah, Allah kuma zai miki mafita a cikin.
Kwarai kuwa.
Amma duk ɗan adam ɗin da ya ma wannan yarinyar abu, ya kuma tozarta ki da tsoratarwa, kika amince da tsoron, to farat ɗaya za ki ga zuciyarki kin faɗi kin mutu kin bar waɗannan yara guda huɗu, ba ki san me za su kasance.
Kwarai.
Saboda tsoro da zulumi da yake cikin zuciyarki. To amma ki kwantar da hankalinki, ki gaya wa kanki ƙaddara ce wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi. A matsayin ki ta Maimuna ake musulma ce.
Kwarai.
Kin yadda da ƙaddara Mummuna
Ko mai kyau.
Haka ne?
Haka ne.
To kar wani ɗan adam ya baki sakamakon yanayinki da na gani. Kar ki firgita da duk abin da zai faru, amma wannan yarinya za mu je har gaban gwamnan lafiya don ya jinyanta kuma ya kwata mata haƙƙi. Amma kar zuciyarki ta gaya miki kalmar da aka gaya miki ta firgitar wannan za ta Ki nutsar da hankali.
Eh, ba komai.
Idan kina sallah, to ki rungumi sallar a lokacin da addinin ki yi. In ma ba kya sallah, addinin da ke bi ki rungume shi a lokacin da ki yi addu'a. Kuma kar ki gaya wa mutane wasu sun shigo za su taimake ki.
Dama haka ne.
Saboda ta yiwu akwai treatment da aka riga aka treatment da ke shi psychiatric, wanda hakan kuma zai sa su zo su sa ma ki cooperating ko ya ne?
Haka ne.
So ki kwantar da hankali, tunda ina da mai jinya, gobe zan sake dawowa.
Shi kenan.
Amma ki kwantar da hankalinki kuma kar ki amsa wa zuciyarki magana kuɗin jinya da waye, a'a.
Gode.
Wanda Allah ya baki ita baki sani ba. Wannan jarrabawar ta yiwu baki san faruwar ta.
Ƙwarai kuwa.
To bar wa Allah ya miki abin da zai yi. Mama, ki mamanta ne?
Ya mama na ne.
Mamanta ne. Uwa mu ɗaya uba mu ɗaya.
Mamanki na da rai?
Tana nan.
Duk da yayanmu ne ma mun zo nan ɗin.
Shi ma ya tafi gida ne jiya aka ba da shi.
Jiya ne ma kan ba kuɗi.
To ku kwantar da hankalinku, ku yi haƙuri.
Abinci ma ba mu da shi. To.
Allah zai ciyar da ku a
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya.
Allah zai ciyar da ku a In kun ga Allah bai ciyar da ku ba, ya bar ku da yunwa, to ba ku yarda da Allah ba.
Shakka. Ai, mun yarda da Allah.
Ƙwarai kuwa.
Mun yarda da
Amma in kun yarda da shi, ba za ku zauna da yunwa ba.
Wallahi mun gode.
Haka ne.
Ba cikin ka ba.
Wani ya saki Allah ya ji Allah hu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kuna zaune zai ba ku mai daɗi wanda a gidan
Insha Allah. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai, maganan ki ba ƙarya.
Insha Allah.
So ki kwantar da hankali.
Tana da
Gobe in na dawo, ai gobe zan shigo asibiti. Ba mamaki ma in zo da team ɗin da za su yi aiki.
To.
To amma kar ki damu. Kuma a daidai wannan lokacin kar ki mutane haka, kar ki dinga ba da labarin ga abin da ya faru.
Dama haka ne.
Kin gane ko? Ki yi shiru, ko da a nan cikin garin ne ma, bari mu ga abin da Allah zai yi. Suna na Amina Aliyu Muhammad. Allah ya taimake mu.
Amin.
Ki yi haƙuri. Ba damuwa. Sai gobe.
Autana.
Na gode.
Sannu.
Na gode, Allah saka da alheri.
Tana makaranta ba rufa ta ƙofa.
Allah sarki, ina take karatu?
A Doki.
Tana na.
Allah ya sa mata albarka.
Amin.
Amin.
Allah ya taimake In na zo gobe zan shigo da izinin Allah.
Amin. To shikenan, Allah ya kai mu. Allah ya kai mu.
Kina da waya ne?
Wayan din barawan ya sata wallahi da na kanwa ne, sai dai na mama na nan ne kawai. Ga shi can ma mun sa caji.
Ba damuwa, za mu karɓi lambar ki.
Wallahi.
Ma ba ta shigo.
To shikenan, mun gode.